Nura Haruna Mudi ɗauke da labaran barka da asuba.
To a cikin labaran za a ji cewa 'yan sanda sun kaddamar da bincike kan wata fashewa da ta ajalin mutane 5 a Kano. Sannan kuma za a ji yadda gwamna Uba Sani ya buƙaci a gaggauta kama waɗanda suka kashe 'yan asalin Kaduna a jihar Filato. Jigajigan siyasar Arewa na hanko kujerar Kashin Shatima gabanin zaɓen 2027. A ƙetare kuwa, Amurka ta kai hari akan wuraren nukiliyar Iran. Tumi sauraro, assalamu alaikum, barkamu da safiya tare da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya a cikin labaran barka da asuba. Yau muna Lahadi 26 ga watan shekara 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Daidai kenan da take kasancewa 22 ga watan Yuni na shekarar 2025 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta bayyana cewa fashewar da ta afku a lokacin da ake sauke wasu karafa daga kan mota ta afku ne da mota da ta yi dakon karafan daga can birnin Damaturu na jihar Yobe. A cewar DSP Hussein Abdullahi, mataimakin jami'in hulɗar jama'a na rundunar, mutane 15 ne suka jikkata a fashewar, inda biyar daga cikinsu suka rasu a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano dai ya jagoranci tawagar agajin gaggawa zuwa wurin da al'amarin ya faru, inda ya umarci a da bincike mai zurfi tare da yin kira ga jama'a su ba da haɗin kai. To a nan kuwa, wani ɗan ƙunar baƙin wake da ake zargin ɗan ƙungiyar Boko Haram ne ya tarwatsa wani bam a daren ranar Juma'a cikin kasuwar kifi da ke cikin wato da ke cike da jama'a a ƙaramar hukumar Konduga ta jihar Borno, al'amarin da ya sanadiyar mutuwar mutane 10 tare da jikata waɗansu mutane akalla bakwai. Majiyoyin tsaro dai sun shaidawa masu wato majiyoyi dai na tsaro da kuma shirin gani da ido a wurin da al'amarin ya faru sun tabbatar da cewar maharin ya shige cikin kasuwar ne a cikin wata dabara ta canja sutura daban-daban kafin daga bisani ya tada bam ɗin. Wannan fashewa dai ta yi ajalin maharin tare da waɗansu mutum 10 a wurin nan take, yayin da waɗansu guda bakwai suka samu raunuka daban-daban. Dakarun rundunar sojojin Najeriya da kuma ma'aikatan agajin gaggawa sun isa wurin da al'amarin ya faru ba tare da ɓata lokaci ba, inda aka garzaya da waɗanda suka jikkata zuwa cibiyar kula da lafiya mafi kusa domin samun kulawar gaggawa. Gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ya yi Allah wadai da kisan wasu 'yan asalin jihar da ake zargin wasu gungun jama'a sun yi a ƙaramar hukumar Mangu da ke jihar Filato. Rahotanni sun bayyana cewar da mutanen suna kan hanyar su daga Zaria zuwa bikin aure a ƙaramar hukumar Kwanfan a lokacin da aka tare su a yankin Mangu, inda aka kashe su nan take tare kuma da jikata wasu da dama, ciki har da mahaifi da kuma kanin ango. Wata sanarwa da wato rahotanni sun bayyana cewa a wata sanarwa gwamna Uba Sanin ya bayyana alhininsa tare da kira ga hukumomin tsaro da su gaggauta kama waɗanda ake zargi da wannan aika-aika. Sakataren gwamnatin tarayya George Akume ya fara tuntuɓar sarakunan gargajiya a jihar Benue domin aiwatar da umarnin shugaban ƙasa Bola Tinubu na kafa kwamitin zaman lafiya domin magance matsalar tsaro. Sanata Akume ya kai ziyara ga mai martaba Tor Tiv, wato James na Otese, da kuma basaraken gargajiya John Ologu, har ma da wasu sarakuna da aka kai musu ziyara a birnin Makurdi da ke can jihar. Tuntubar na zuwa ne bayan ziyarar da shugaban kasa Bola Tinubu ya kai jihar ta Benue sakamakon harin da ya sanadin mutuwar mutane sama da 200 a Yelwata. Makomar siyasar mataimakin shugaban kasa Kashin Shatima na fuskantar barazana yayin da waɗansu rahotanni daga cikin jam'iyyar APC ke nuna alamu na cire shi daga cikin takarar shugaban kasa kakar zaɓen 2027. Majiyoyi masu tushe daga fadar shugaban ƙasar da kuma jam'iyyar APC sun shaida wa jaridar Punch cewar ana ci gaba da gudanar da lissafin siyasa da ka iya sa Bola Tinubu ya sauya wani sabon mataimaki.
Rahotanni sun bayyana cewar da gwamnonin Arewa guda huɗu da wasu biyu daga suka fito daga arewa maso gabas da kuma wasu daga arewa maso yamma, tare da waɗansu manyan 'yan majalisar dokoki guda biyu daga majalisar tarayya ta 10 da ta gabata, na nuna sha'awar karɓar kujerar mataimakin shugaban ƙasar. Wata majiya dai ta bayyana cewa wannan shiri na janye Kashin Shettima baya rasa nasaba da sukar da gwamnatin Tinubu ke fuskanta daga wasu jigajigan jihar Borno, ciki har da gwamna Babagana Zulum da kuma sanata mai wakiltar Borno ta Kudu Ali Ndume. A nan kuwa, wani hadimin tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya bayyana cewar Atikun da tawagarsa ba su kai ga amincewa da jam'iyyar ko kuma dandalin da za su yi haɗakar siyasa ba, saɓanin rahotanni da kafafen yaɗa labarai ke fitarwa. Damilola Oluwaraju dai mai taimakawa Atikun kan kafafen sada zumunta na zamani ya bayyana cewa har yanzu tafiyar da ake yi tana da waɗansu matsaloli da ake ƙoƙarin warwarewa dangane da haɗakar siyasar, wanda yanzu haka ake ci gaba da tattaunawa a kai. Wata ƙungiyar gamayya ta haɗakar jam'iyyu ta miƙa buƙatar ta ga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC a ranar Juma'a da ta gabata matsayin wata dama ta shiga zaɓen shekarar 2027. Sai dai kuma gwamnonin jam'iyyar PDP da waɗansu jigajigan jam'iyyar sun nuna rashin amincewarsu da yunkurin Atiku Abubakar na shigar da jam'iyyar cikin kowane irin haɗaka ta siyasa. Akalla mutane biyar ne aka halaka a cikin ƙasa da kwanaki 10 a hare-haren da suke da nasaba da masu kwacen waya da kuma faɗan daba a unguwannin Sheka, Hotoro da kuma Gayawa a nan jihar Kano. Waɗanda abin ya ritsa da su kenan, an tabbatar da cewar suna cikin tafiya ne walau ko cikin dare ko kuma da rana, wanda hakan yake ci gaba da haifar da fargaba cikin al'umma, wanda suke nuna damuwarsa kan ƙaruwar taɓarɓarewar tsaro a yanayin da Kano ke ciki. Rahotanni dai na rahotonmu na musamman na wannan mako da wakilinmu Victor Christopher ya haɗa mana ya yi duba akan karuwar aikata laifuka da ake samu a yanzu da ma irin ƙoƙarin da masu ruwa da tsaki ke yi domin daƙile wannan matsala. Ga Abdulrahman Balaraba Isa da ci gaban rahoton.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci. Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To mai sauraro, da fatan za a yi mana aikin gafara sakamakon gagarumar tangarɗar na'ura da muka fuskanta daga rahotonmu na musamman na wannan mako. Da zarar komai ya daidaita ko kuma a labaranmu na gaba za a ji mu da rahoton. Labaran za su tsallaka ƙasashen ƙetare, inda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sanar da cewar an kai wani hari da ya nasara kan wasu muhimman wurare na sarrafa makamashi na Iran, ciki har da cibiyar ɓoyayya cibiyar nan da ake aiki da ita ta Fordo. Trump da ya bayyana cewar an jefa bama-bamai da dama a cibiyar, duk da cewar kwanaki 2 da suka gabata ya buɗe damar tattaunawa. Iran dai ta yi barazanar cewar za ta yi ramuwar gayya idan har aka kai mata hari, sai dai kuma Trump ya bayyana cewa yanzu ne lokaci da ya kamata a samar da zaman lafiya. Shugaban Iran dai ya gargaɗi ƙasashen yamma da cewar Iran ɗin ba za ta dakatar da shirinta na nukiliya ba, komai tsananin da za ta fuskanta.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To babban jami'in sadarwa na kamfanin man fetur na ƙasa NNPC Limited, Femi Sonuyi, ya ajiye mukaminsa na shugabancin sashen. A wata sanarwa dai da aka fitar, an tabbatar ya tabbatar Sanoye ya tabbatar da cewa ya ajiye mukamin ne domin samun cikakken lokaci da ci gaba da rayuwa da iyalansa tare da sauran rayuwarsa ta ƙashin kai da take buƙatar samun kulawarsa. A wata majiya dai daga kamfanin ta faɗa manema labarai cewar ya ajiye mukaminsa ne a jiya, sai dai kuma har yanzu babu wani takamaiman wato bayani akan dalilin da ya sanya ya ɗauki wannan mataki.
Saurari labarin wasanni.
Wasu rahotanni na nuni da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ta buƙaci 'yan wasa guda biyu na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool domin su koma ƙungiyar a musayar 'yan wasa da suka haɗar da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa kenan na Super Eagles Victor Osimhen, wanda yake buga gasar Premier, tare da waɗansu manyan 'yan wasa. Liverpool ɗin da rahotanni sun bayyana cewar ta buƙaci a musayar 'yan wasan ne da suka haɗar da Federico da kuma ɗan wasa Osimhen da tabbatar da ganin ta ƙarfafa ɓangarorinta yayin da ake ci gaba da musayar 'yan wasa daga ƙungiyoyi daban-daban. To mai sauraro, abin da ya samu kenan a cikin labaran barka da asuba na wannan safiya, amma kafin mai sallama akwai maimacin kanunsu. To an ji cewar 'yan sanda sun kaddamar da bincike bayan wata fashewa da ta ajalin mutane biyar a Kano. Gwamna Uba Sani ya buƙaci a gaggauta kama waɗanda suka kashe 'yan asalin jihar Kaduna a jihar Filato. Wasu jigajigan 'yan siyasar Arewa na hankoron kujerar kashin Shatima gabanin babban zaɓen 2027. A ƙetare kuwa an ji yadda ƙasar Amurka ta ƙaddamar da hari a kan wato cibiyar nukiliyar Iran. Daga hannu rangwamen duka, daga hannu rangwamen duka, kar magana kenan a wannan rana ta Lahadin ƙarshen mako. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM, Abdulrahman Balaraba Isa da ya tsara labaran kamar yadda aka ji. Sunana Nura Haruna Mudi, sai Kamaluddin Muhammad da ya sarrafa mana na'ura, muke cewa kasance lafiya.